Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Inna zaro idanu ta yi ganin za a tsira mata allura. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙartawa sai ga ta a zaune tana kallon yarinyar da mamaki fal fuskarta. Haba 'yar nan. Dama ko nan asibitin kashe mutane kuke yi? Kamar yaya? Gashi nan kuwa kina ƙoƙarin ki tsikara min allura? Allura fa ta kashe ciwo ce, idan kuma in miki ɗinkin a haka ne to, eh, yi min a haka. Lebe ta danne da haƙora ta ajiye allurar, ta ɗauko abubuwan ɗinkin da Inna ta zuba wa ido, tana daga kwancen da ta koma. Ba da inji kuke ɗinkin ba dama? Banza ta yi mata ta fara ɗinkin kawai. Wani azababban raɗaɗi da ya ziyarci Inna, ai kuwa ta ƙarƙare ta saki ihu. Haka ta rinƙa ihu ana ɗinkin, tana kwashe wa Jauro albarka, wadda yarinya ta tabbatar da shi ne mijin nata. Har aka gama tana kuka, ga hawaye ga majina. Ita kanta yarinyar ta tausaya mata, duk da ta san ita ce ta janyo wa kanta hakan. Sannu, banza innar ta yi mata, dan yanzu da aka gama wani mugun raɗaɗi take ji. Janye labulen yarinyar ta yi, sai ga wani likita ya shigo ɗakin haihuwar. Subhanallah, yaran nan kowace ta samu ta rufe jikinta, ga ƙaton gardi nan a ɗakin haihuwa. Kai kuwa me za ka gani a wurin da babu komai sai jini? Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai gefe, don sanye yake da kayan gida ba na aiki ba. Kuma dan ya ga tsohuwa ce, amma da sai ta san ta faɗa masa magana. Babban likita ne shi ke karɓar haihuwa, har tiyata ma shi ke yi idan haihuwa ta gagara. Abba feratan, rashin sani ya fi dare duhu in ji Hausawa. Ka yafe ni ɗan nan kaji, kar in tafi da alhakinka a kaina. Ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa tare da gyara zanin jikinta. Shi kam dariya ma ta so bashi yadda take bashi haƙuri, sai ka ce wani wanda ta yi masa gagarumin laifi. Babu komai, ya faɗa yana ƙarasawa wajen wata wacce ta galabaita yana duba ta. Ki je, cewar yarinyar cikin raɗa, don ta fi so innar ta yi tafiyarta, amma inna sai ta juyo ta yi mata wani irin kallo. Ta samu wuri ta jingina, duk da tana jin ƙafafunta kamar an musu da baibayi, don ji take yi kamar wadda aka ɗaɗɗaure ta saboda ɗinkin da aka yi mata. Tana nan tsaye har sai da likitan ya gama uzurinsa ya zo zai fita ta ce, "Ɗana, akwai maganar da nake so mu yi da kai, wani taimako nake so ka yi min." To ina jinki, amma kin san an hana wanda suka kawo masu jinya shigowa ɗakin nan ko? Kawai yau ma dan dai Asabar ce babu aiki. Ni ma na shigo ne don na ɗan dudduba mutane, ya faɗa yana kallonta. Kai ɗan nan, ni ce majinyaciyar? Baka ga daga gadon da na sako ba ne? Ɗinke ni ta yi yanzun nan. Fi sabilillahi, tunda ku manya ne a asibitin nan, ya kamata ku sayi injin ɗinke mutane. Amma a ce babu inji, haka nan za a ɗinke mutum yana ji yana gani? Abin ai kamar da rashin imani ko? Kallonta kawai yake yi da ya rasa bakin magana ma sai ya ce da ita to za a duba. Yo ina kuma za ka je da ka kama hanya? Ai ba gamawa na yi ba, taimakon da na ce ka yi min fa, wani taimako ne? Wallahi likita, mijina ba ƙaramin mugu ba ne, ko wannan yarinyar shaida ce domin ita ce ta yi min aiki yanzun nan. Kallonta kawai yake yi, ganin ya zuba mata ido a zuciyarta ta ce, kai, wannan dai ko maye ne yake ƙare min kallo, ni Delu, kar ma in je ya lashe min kurwa, to wallahi kurwa ta kur. Jin yayi shiru ta sake cewa, yo ya ka tsare ni da idanu? Yace ya kike so a yi? Yauwa yanzu ne ka yi magana. Ta faɗa tana ɗan matsawa kusa da shi tare da waiwayawa, ta kalli 'yan ɗakin don ba ta so su ji, amma kuma ita da ba ta magana a hankali tamkar an saka kiran waya a handsfree. Ni da kake gani amarya ce jiya jiyan nan na tare. Dariya ce ta kubuce masa don abin ya bashi dariya. Wai amarya, amma sai ya bari kawai domin ya ga iya gudun ruwanta. A rada in faɗa maka likita, angon nawa ba dama ne. Ya ce da ita oke na gane, yanzu me kike so a yi? Ina da wurin zuwa ne. Allah dai ya yi maka albarka. Tambaya ta a nan ita ce zan kawo shi a yi masa aiki. Aiki kuma ba shi da lafiya ne? Haba ɗan nan, ya muke kwan gaba kwan baya da kai, ina ga yaƙi kana ga ƙura, sai ka bari in mutu kafin ka binne ni ko? Ta faɗa tana ƙara rage muryarta tare ɗan waiwayawa, sai kuma ta maido kallon ta gare shi ta ce, so nake a yi masa operation. Operation wani iri? Ai na faɗa maka mijin nawa oversize ne. Shine nake so a rairaita shi ya koma normal. Wannan ai ba mai yiwuwa ba ne, ai halittar Allah ce haka. Je ka idan ba za ka taimake ni ba. Haba, mutane ko ba kwa faɗar alkhairi da kake cewa halittar Allah ne? Ai na sani.
Tunda dai Delu ba jahila bace ba kuma mahaukaciya ba. Amma ai kun iya da shan ƙoda, tunda ba za ka yi ba ka je don kanka. Dama ba kyauta za ka yi min ba, amma ka sani ka ƙara ruguza aure, don babu abin da zai sa in zauna aure da wannan mutumin in ƙare kullum a hanyar zuwa asibiti. Ta faɗa cikin ɓacin rai tana ta sababi, haka ta fita ta bar masu haihuwa wanda naƙuda ta lafawa suna ta dariya don duk da raɗar da take yi masa, amma suna jin ta raɗau don bata iya magana a hankali ba. Fitowa ta yi wajen da ake ajiye wanda suka haihu, wato ɗakin hutu, har lokacin bata miƙe ba, a duƙe take tafiya, kuma madadin ta haɗe ƙafafuwanta sai ta ƙara buɗe su ta fito a haka. Shit da Lantana da ke zaune a kan benci suna jiranta, hangota da suka yi yasa suka tashi suka nufo ta. Inna wacce take kallon sauran ma'aikatan jinyar nan da ke zazzaune, ta taɓe baki tana yatsuna ta ce, "Ina gadon nawa da zan kwanta in huta?" Kallon kallo suka shiga yi wa junansu suna mamakin wane gado za a bata kuma ita da ba haihuwa ta yi ba, kuma ko haihuwa ma mutum ya yi, ai sai an bashi gadon zai kwanta, ba wai mutum ne yake kwantar da kansa ba. Amma wannan tsohuwar mai harama gashi tana son kawo musu sabon tsari na neman magana. Wai ya kuka mayar da ni kamar wata taɓaɓɓiya ne, kun zauna sai kallon kallo kuke yi kamar wasu marasa gaskiya. Ni fa radin Allah ba dan kar ku ce na muku katsalandan ba, shi yasa ma ban zaɓi gadon da kaina ba. Yanzu ma jira nake idan kuka nuna min wanda bai mun ba ko wanda yake da ƙazanta. Ba zan ƙwari kaina in hau ba wallahi, sai na zaɓa na darje abuna, dan Bahaushe ya ce son so ne amma son kai yafi. In banda ma an ce bin na gaba bin Allah, ina ni ina tsayawa tambayar tsagerin yaran nan kamar ku, na yi jikoki da ku, amma don ku nuna min ban yi karatun masu jajayen kunnuwa ba, shine kuka yarba tsani kamar wacce na zo maula wurin ku. Ina ta faɗa da ta ƙarasa ɗingisowa zuwa wajen ta tsaya musu ƙememe, tana sababi. Don ko ta kansu Lantana ma bata bi ba. Haba Delu, ke da ba haihuwa kika yi ba, har kya ce wai a baki gadon kwanciya, to dama da kanki zaki kwantar da kanki. Yo Allah na tuba, in banda abinki ma, ina wani kwanciya a asibiti yake da daɗi. Bare har kike faɗan ba a kwantar da ke ba. Ai sai ki bari idan mun je gidan kya huta ko? To uwata Shatu. Yo uwata mana, in ba dai uwata ba, ya zaki zage damtse kina faɗa min magana kamar dai haifata kika yi. Yo Allah na tuba da kike cewa ba haihuwa na yi ba, menene marabar dan bara faɗa? Haka kawai sai mu ɗauki hanya in koma gida in nemo wuri in kwanta akan gadona, wannan mijin nawa da ba tausayi gare shi ba balle imani ya zo ya sanya ni a uku? Ai wallahi gara ne zama na a asibitin nan, na san duk abinsa da rashin kunyarsa ba zai zo gaban jama'a ya aikata abin da ya saba ba. Ta faɗa tana waiwayen gadajen da suke wurin, mu fa babu wanda zai kwantar da ke a nan gaskiya. Ki kama gabanki kawai, da in ba kwaɗayi mabuɗin wahala ba, ina ke ina wani sabon aure da tsufanki. Saboda tsabar budurwar zuciya har da wani gyaran amarya, ai ya mun daidai wallahi abin da ya yi miki, gobe ma kya ƙara. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ta faɗa tana kallon Inna da tsabar takaici da mamaki bakinta ya kasa rufuwa. Tunda daga gidan ubanki aka kawo gadajen, idan na kwanta ki jefo ni daga kai, menene yake faruwa? Cewar likitan nan da ya fito daga ɗakin haihuwar ya katse wa Inna magana. Wa ya kasa da kai bare ka ɗauka? Ina ce dai yanzun nan ka gama kwance min zani a kasuwa ko? Da a ce ka yarda za ka yi masa da shan kamar yadda na ambata, ai da ban ce a kwantar da ni ba, da yanzu ina gida ina ƙoƙarin kawo shi a yi masa aikin. Amma ka ƙi ka ce wai ba kwa irin wannan aikin. To ni kuwa zaman asibiti daram dan babu yanda zan yi in koma wajen wancan mutumin wallahi, ya lahanta ni na yi wa Umar da Sa'adu da Maryama asara. Yosu zai yi wa asara mana. Ni da babu ɗa babu jika a tsakaninmu, ai matarsa zai ɗauka Kande su je su ci gaba da rayuwarsu. Ya manta da wata Delu, ta faɗa tana cire mayafinta ta ɗora da cewa nan gani nan bari fatar tumfafiya, kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sayi kura. Kuma kowa ya iya bakinsa wallahi, dai in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Ta faɗa tana nufar gado daga can gefe wanda fes yake babu wata ƙazanta, don har da zanin gado a shimfiɗe. Tana zuwa a dudduƙen ta shimfiɗa mayafinta a kai ta ɗane ta kwanta abinta, tana hango wanda ke kallonta da mamaki. Ta taɓe bakinta ta ce, kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ni wanka na nake, ku rabu da ita. Idan ta gaji ta tashi, cewar likitan cikin ba da umarni. Akwai mai gadon fa, ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyar ta faɗa, ku canja mata wani, ya faɗa yana juyawa zai fice. Sauka lafiya likita, ka taimaki kanka. Cewar Inna da ta mimmiƙe ƙafafuwanta akan gadon. Kowace ta kalli gefe guda, sai da ta sanya hannu ta ƙara rufe zaninta a cewarta kar wani ya ga tsiraicinta. Juyawa ya fita dan dariya ce kawai take cinsa.
Dan babu abin da ya fi bashi dariya sama da yadda take so a yi wa mijinta da shi. Shi kuma yana can bai ma san me ake yi ba, har ya hango yadda za a kwashe da ita idan ta sanar masa cewa za a yi masa aikin mafitsara. Shatu, ku dawo daga nan mana. Ku da za ku zo zaman jinya sai ku bar mai jinya ita kaɗai a kwance, salon ma wani ya hango ni a ce ba ni da kowa ba ni da gata, ni kaɗai na zo asibitin. Ta faɗa tana ɗan ɗago kanta tana kallon Shatu da Lantana da ke ganin zaman asibiti bai ƙare ba, tunda Inna ta kwantar da kanta a gadon asibiti. Kuma bata san sanda za ta sallami kan nata ba. Cikin sanyin jiki suka taho wajenta, Lantana ta tsaya daga wajen kanta, Shatu ta tsaya daga wajen ƙafafuwanta. Yawwa ko kufa, ai gara ku kewaye ni ta yanda kowa ya zo wucewa zai ce tsohuwar nan 'yar gata ce, 'yan zaman jinya wata daga kanta wata daga ƙafarta. Sun kewaye ta kamar wasu bodyguard. Ta faɗa tana mai da kanta ta kwantar, su dai babu wanda ya tanka mata, don Shatu banda harara babu abin da take aika mata. Aikin banza harara a duhu, ai wallahi in dai da ni kike to banza ta karwofi, idan ta faɗa tana taɓe baki. Babu jimawa baccin da ta ciyo bashinsa ya yi awon gaba da ita. Cikin baccin ne take jiyo magana sama-sama, kamar an ce ta buɗe idanuwanta ta sauke a kan likitan nan na ɗazu, hannunsa riƙe da jini da wasu allurori. A hankali ta gama buɗe idanuwanta, ai kuwa cikin sauti ta tashi zaune tana zara idanu ta ce, likita bokon Turai, in ce dai ɓatan kai ka yi, ba nan ne gadon da kake nema ba, nan gadon Delu ne fa. Cewar Inna tana zare idanu don ita a tunaninta likitan ya manta wacce zai ƙara wa jinin ne. Banza ya yi mata yana ci gaba da haɗa kanula. Da sauri ta tashi zaune firgigi tana zare ido. Wai kai wa kake shirin ƙara wa jini? Wane shegin ne ma ya faɗa maka jini na ya ƙare ina buƙatar ƙari? Haka kawai banda ka jaza min jaraba ka tashe ni tsaye ina zaman zamana shine zaka ɗauko jinin da ba a san ko na waye ba. Yo wataƙila ma jinin na masu cutar S ne, wato na masu jajayen kunnuwa Turawa. Kai ko ka fara ba zan yi ba, ina gama jinin alade ne, ina ta faɗa tana aika wa likitan harara, shi dai har lokacin bai tanka mata ba. Ganin ya nufo ta da kanula sai ga ina ta duro daga kan gadon. Sai ga ta tsaye can cakara kafafunta. Shatu tsumayen me kuke yi ne? Ai kuma sai ku zo mu wuce gida tunda kuna gani zai cuce ni ba ku tashe ni ba. Delu ki bari a ƙara miki mana. Shatu ta faɗa tana kallon Inna da ta kama hanyar fita ko mayafinta bata ɗauka ba, takalmin ma ba daidai ta saka ba. Bayan ta suka bi Lantana ta ɗauki mayafin. Motar ta nufa, direban yana hango ta ya tashi domin cika umarnin buɗe mata ƙofar, amma kafin ya ƙaraso Inna ta buɗe mazaunin direba cikin sauri ta shige ta zauna a ɗan karkace saboda zafin ɗinkin da yake mata. Cikin mamaki ya ƙaraso wajen, wanda hakan ya yi daidai da ƙarasowar su Lantana da ke ta waige-waige inda take, don ba su zaci ma ta shige mota ba. Baka ga Delu ta yi nan ba? Shi ta jefa wa direban tambaya tana kallon sa. Tana cikin mota ai. To, ikon Allah. Ita da ke tafiya da ƙyar yanzu a fitowar nan har ta zo ta shige mota, ta faɗa da mamaki tana buɗe murfin motar bayan, ta leƙa amma wayan babu kowa. Kafin mamaki ya gama shiga ƙwaƙwalwarta sai ta tsinkayi muryar direban yana cewa tana mazaunin direba. Da sauri Shatu ta kalli gaban motar, ai kuwa ta hangi Inna a gaban motar tana rarraba idanu don ita gaba ɗaya hankalinta ma ba a kansu yake ba, hankalinta yana kan ƙofar ɗakin haihuwar da suka fito, tana tunanin kar likitan ya biyo bayan su don ita ta tsani ta ji an yi wa mutum ƙarin jini bare kuma a ce ita, don gani take yi wata cutar kawai za ta ɗauka a cikin jinin nan domin ba a san ko jinin wane ne ba. Delu, lafiyarki kuwa? Ko ke za ki tuƙa mu a yau ne? Muryar Shatu ta dawo da ita daga dogon sakar jakin da take akan ƙarin jini. Au, wai kun ƙaraso, ku shigo mu tafi don Allah, don ni gaba ɗaya ma asibitin ya ishe ni. Ya ishe ki mana, amma ai da kwantar da kanki kika yi, kuma na ce yau ke ce direban mu, direba kuma, ta faɗa tana kallon Shatu tare da mai da kallon ta wurin da take zaune. Sai lokacin ne ma ta gane katoɓarar da ta yi, ai kuwa da sauri ta dafa kai tare da cewa, "Oh, na dawo in ji 'yan yawon duniya. Yo banda abin ki Shatu, in ina tuƙa mota kuma yo ai tuƙin mota ta sunansa kabari salamu alaikum. Allah na tuba, ina ni ina tuƙa ƙarfen nasara. Ai wallahi a ruɗe nake ni ban ma san ina na shigo ba. To ai sai ki fito. Wai ni direba wurin tuƙin motar ɗaya ne dama a jikin mota? Ai da akwai wani sai ka tuƙa da shi, ka bar ni kawai a nan in zauna, don aradu bana son fitowa kar likitan nan ya ga." Dariyar da suke yi na ya dakatar da ita. Wuri ɗaya ne direban ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa don ya lura tsohuwar a ruɗe take, yana mamakin abin da ya sanya ta jin tsoro a yanzu. Baki ta taɓe ta tashi ta lallaɓa ta koma bayan.
Amma bata fito ba, daga tsakanin kujerun ta bi ta koma. Wannan karan a tsugunne take ma akan kujerar. Shatu da Lantana ne suka shige inda suke so, direban ya zauna zai tada motar. Shatu, ku dawo nan mu zauna mana, saboda gurin ya ishe mu tare da ku, aini a tsugunne ma zan je. Banza su Shatun suka yi mata har suka ƙaraso gidan tana ta sababi. Ana buɗe gate ɗin da Jauro ta fara cin karo, yana zaune akan wani benci ya zuba wa ƙofar gate ɗin ido don jiran dawowarsu kawai yake yi. Tunda ta hango shi take jifansa da harara kamar idanun nata za su faɗo ƙasa don wani haushinsa take ji, tana ganin duk masifar da take ciki shine ya ja mata. Da sauri ya taso ganin motarsa ta shigo yana wani washe baki kamar gonar auduga. Inna kuwa akan hular kansa ta yi wa hannunta masauki, ya wani kafan hular ko kyau bata yi masa ba. Waye ga kwamarado ta faɗa a ranta tana taɓe baki. Jauro kuwa tun kafin motar ta gama tsayawa ya zo yana dogon wuyar ganin sahibar zuciyarsa amaryarsa Delu. Dan yau shi kaɗai ya san irin farin cikin da yake ciki. Motar na gama tsayawa ya buɗe ƙofar da Inna ke ciki. Ganin ta a tsugunne ya saki baki ya ce, "Haba baby, yanzu maimakon ki zauna amma kike tsugunne? Dan dai ki wahalar min da kanki." Wani kululun bakin ciki ne ya ziyarci Inna, tana ji kamar ta make Jauron dan haushi. In ma ba rainin wayo ba, shine yayi sanadiyar da ta kasa zaman ai, amma wai har yana da bakin cewa bata zauna ba. Ita har ya faɗa mata son zaunawa, ita da shegen son jin daɗi bata son wahala. Bata tanka masa ba, take ta ƙoƙarin zuro ƙafafuwanta. Kina ji na kike min kunnen uwar shegu ko Delu? Wai ni kan me haɗe na da kai ne da zaka dame ni? Idan ma kaina na ɗora akan kujerar na ɗaga ƙafafuna sama, kai menene naka a ciki? Ta faɗa tana fitowa kamar za ta bangaje shi. Lokacin har su Shatu sun kusan kaiwa ɓangaren Innar, shi ma direban ya fita ya rufe ƙofar. Ashe Deluna, menene yayi zafi haka shi ba wuta ba? Ni ne fa angonki. Ina gyalenki na ganki babu mayafi, kar dai ki ce duk an kalle min ke a can. Sai ta jefa masa wata uwar harara sannan ta ce, yo su kalle ni mana Jauro. In ba dai neman sababi kake yi ba, menene kuma abin wani gyale? Ka san irin azabar da na ciwo a asibiti kuwa kafin na dawo gida yanzu? Ai ba dan Allah ya farkar da ni daga baccin da nake yi ba, da yanzu an ƙara min jinin masu cutar ƙanjamau. Duk ba kai ka jawo min ba, to aniyar ka tabi ka, ka san ni ba zan biye maka mu yi ta faɗa ba, ka sanya mala'ikun Allah su tsine min in shiga uku. Ta faɗa tana juyawa ta shige cikin ɓangarenta. Bai ce mata komai ba sai bayanta da ya bi yana jinjina al'amarin Delu daga jiya zuwa yau duk ta canja masa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.